Baba Ganduje fa ba a bari ya zauna a wajen manyan baƙi ba a wajen rantsar da Bola Ahmed Tinubu a Abuja ɗazun nan.
An jefi Sarkin Kano a wajen rantsar da Abba Gida Gida. An hana Ganduje shiga wurin manyan baƙi a Abuja. Yanzu yanzu dai muke samun rahoto cewa wai an jefi Sarkin Kano Aminu Ado Bayero a filin rantsar da Abba Gida Gida, wanda ake zargin 'yan Kwankwasiyya da aikata haka. Bayan sun jefe shi kuma sun yi ta ihu cewa ba sa yi, ba sa yi, ba sa yi, ba sa yi, sabon sarki, sabon gwamna. To sai dai kuma a irin wannan lamari abubuwa sun ci tura, wai a banza talaka ya girmi sarki, ko ka jefi Sarkin Kano dai kai ne kaskantacce don ba za ka yi sarki ba, gado ake yi, kuma ko an cire shi ba ubanka za a bawa ba. In ba Kanon ba ma ban taɓa ganin inda ake raina sarakuna ba wai dan ɗan siyasa. Ɗan siyasa dai, wa'annan da muke cikinsu masu ado da fatan dabbobi ma baka isa ka taɓa musu sarauta ba, ballantana a ce sarakuna masu tushe da addini. Cewar wani da ake kira Hamisu Hassan shi ya fidda wannan rahoto. To amma lalle wannan abu da ya faru ya matuƙar tada hankali, amma yanzu za mu kawo muku bidiyon yadda abun ya kasance, sai ku kalla, kana daga nan sai mu ɗaura daga inda muka tsaya.
A banda jifa, banda jifa, banda jifa, banda jifa. Wallahi jifan sarki suke, wallahi jifan sarki suke. Jama'a, jifan sarkin Kano ake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
La ilaha illallah. Suka jifa Aminu Ado. Jifa, jifa, jifa. Ana jifan sarkin Kano Aminu Ado. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jifa, dan Allah ku daina jifa, banda jifa. Banda jifa, dan Allah daina jifa. Banda jifa. Banda jifa, banda jifa. Na jifa su suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabon sarki, sabon gwamna, sabon sarki, sabon sarki, sabon sarki, sabon gwamna, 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 sabon gwamna.
Za su gane yi wallahi. Sojoji ku kai ɗauki, wallahi za su gane shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah ku washe ya fito. Wallahi za su gane shi. Daina dan Allah. La ilaha illallah. Suka jifa Aminu Ado. Jifa, jifa, jifa. Ana jifan sarkin Kano Aminu Ado. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jifa, dan Allah ku daina jifa, banda jifa. Banda jifa, dan Allah daina jifa. Banda jifa. Banda jifa, banda jifa. Na jifa su suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yafe mar yau, yau dai a yafe mar ya shigo. Wallahi an hana Aminu Ado shigowa, gashi na a bakin gate. Ga lemarsa, waye bai gani ba, ga lemarsa. Ga jama'a nan yan Kwankwasiya suna ba sa yi, ba sa yi. Ba sa yi, ba sa yi. Ba sa yi, ba sa yi, wallahi sun hana yi shigowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba sa yi, Kanawa suna ta ba sa yin Aminu Ado, ihu kawai suke mar. Wallahi ihu suke mar. Wallahi ihu suke mar. Wai ba sa yi. Sabon sarki ne ko?
Godiyar Allah.
Barka da dawowa. To daga nan kuma halin da ake ciki shine yanzu dai jama'a da dama na tofa albarkacin bakinsu, inda wani ya faɗa cewa ɗan siyasa fa wanda har ya gama baka isa ka taka gidan gwamnati ba, daga first gate za su kore ka, kai ma kanka ka san baka isa ka je ba in kana neman wa kanka mutunci. To ina ranar wannan rashin tarbiyyar da rashin mutunci? In an cire shi zaluntar shi aka yi don bai yi wa kowa laifi ba, wanda zai cire shin ma ba lallai ya dawwama ba, don in tenuwa ba ta ƙare ya sauka lafiya ba, inda alhakin sarki kotu ta kwaɓe mai cirewar, don haka a taka a hankali. Ɗaya ɓangaren kuma shi wanda aka kwaɓen da bai saka bakin shi cikin sha'anin mulkin siyasa ba, babu mai kula shi. Bisa da Kwankwaso ke da rashin haƙuri ba zai jure Sunusi ba. To amma kuma a ta wani ɓangare shine jama'a da dama suna ta ganin laifin Kwankwaso da 'yan Kwankwasiyya, wanda kuma yawanci wanda suke jin haushin wannan abun mutanen Ganduje da Gawuna ne, wato 'yan jam'iyyar APC, wanda suke jin zafin kayar da su da jam'iyyar NNPP ta yi a mulki. To amma sai dai abin da 'yan Kwankwasiyya suka ce su sani shine tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Sannan wa ya fara wannan yaƙi? Ganduje shi ya fara ƙirƙiro wannan abun, shi ya fara cire sarki a tarihi, sannan kuma shi ya fara cire sarkin Kano, wanda lokacin da ya cire Sunusi Lamido ba irin haƙurin da ba a bashi ba akan yayi haƙuri kada ya cire shi, amma hakan siyasa da gugiyar mulki sun ɗauke shi ya je ya cire shi. To yanzu ga irin ta nan, sarkin da ya zo ya naɗa shi ma gwamnatin da suka naɗa Sunusi Lamido sun karɓi mulkin Kano, yanzu su ma suna da damar da za su iya sake tuɓe wannan su dawo da Sunusi su sake naɗa shi. To me aka yi kenan? Ya kamata a ce 'yan siyasa su daina saka siyasa a harkar sarautun gargajiya, tunda sarauta an baka to an baka kenan har sai ka mutu sannan a canja. Da fatan dai Allah zai sa a wanye lafiya, sannan kuma Allah ya saisaita al'amuran gabaki ɗaya, amin. Baya daga nan kuma an ji labarin cewa an hana Ganduje shiga wurin manyan baƙi a Abuja. Babban labarin da yake faruwa yanzu yake trending a social media shine an hana Ganduje shiga gurin manyan baƙi, wato Golden VIPs kenan, a gurin rantsar da Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a garin Abuja. Hakan na zuwa ne bayan da BBC ta ruwaito cewa gwamnan jihar Kano mai barin gado Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gamu da cikas a bikin rantsar da sabon shugaban ƙasa a Eagle Square da ke Abuja. Ganduje da matarsa Hafsat sun yi ƙoƙarin shiga cikin wurin da aka keɓewa manyan baƙi masu alfarma, amma sai jami'an tsaro suka dakatar da shi, suka ce takardar gayyatar da yake da ita koriya ce, kuma sai mai takardar gayyata mai ruwan gwal ne zai shiga cikin wannan ɓangaren. Ya jira na tsawon fiye da minti 10 kafin ya ɗauki ƙaddara ya koma ɓangaren da aka tanadar wa baƙi irinsa. Shi ma kuma gwamnan jihar Anambra Charles Soludo ya yi ƙoƙarin shiga wannan ɓangaren, amma kamar Ganduje shi ma jami'an tsaron sun taka masa birki. Wanda bayan da BBC ta ruwaito wannan labari, labarin ya fara trending a social media, wanda yanzu haka ake ta cece kuce kan wannan lamari. Sai dai kuma hakan ya jawo inda mutane da dama suke ta tsokanan Ganduje da kuma yi masa ba'a kan cewa ai an bar Maryam Shatima ma ta je ta zauna a gefen su Dangote.
Baba Ganduje fa ba a bari ya zauna a wajen manyan baki ba a wajen rantsar da Bola Ahmed Tinubu a Abuja ɗazun nan. Ku biyo ni zan gaya muku dalili, amma ba a baki na kuka ji ba. Waɗanda ba sani ba, Baba Ganduje tun ajiye ya miƙa mulkin jihar Kano zuwa ga Abba Gida Gida a maimakon yau. Kuma duk ya miƙa mulkin ne saboda ya samu sahun gaba a wajen rantsuwar Bola Ahmed Tinubu yau ɗin nan a Abuja.
Magana ta gaskiya, ko in ce a inda na jiyo labarin, Baba Bola Ahmed Tinubu fushi yake da Baba Ganduje. Idan ba ku manta ba, Baba Bola Ahmed Tinubu ya haɗu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a France satukan da suka gabata. Amma fa kafin ya haɗu da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, sai da ya tuntuɓi Baba Ganduje, ya ce musu, "Baba Ganduje, kana da wani objection ko kana da wani abu da zaka ce akan wannan haɗuwar?"
Kai haƙuri, kai haƙuri, kai haƙuri. Ai dai magana kyauta ne da ka ko miki ka san ba kyauta maka ba. Kawai dai kai haƙuri sai ka zo.
Ai kamata yi dan zai gan shi, kamata yi mu ma ya kira mu.
Har zuwa ƙarshe. To wannan voice note ɗin ne ya ɓata Baba Bola Ahmed Tinubu rai a inda na jiyo, wanda shi Baba Bola Ahmed Tinubu yake ganin da cewa wannan murya da ta fita kamar ana zuban masa da mutunci ne. Ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata, ku zo mu roƙa Baba Ganduje afuwa a wajen Baba Bola Ahmed Tinubu. Baba Bola Ahmed Tinubu, dan Allah.
Da Abdulsamad Isyaku Rabi'u, wanda amma shi gwamnan Kano, tsohon gwamnan Kano Ganduje, an hana shi shiga. Wanda wannan dalilin yana ɗaya daga cikin abun da ya sa mutane ya kamata su gane cewa duk lokacin da ka samu dama, to ka yi amfani da damar ka gurin gina wa kanka mutunci, domin ko idan ka ce ba za ka gina wa kanka mutunci ba, ƙarshen alewa ƙasa. Yanzu idan da Ganduje ya san cewa wannan abu zai zo ya faru da shi, to lalle da ya gina kansa tun lokaci bai ƙure ba, amma yanzu lokaci ya riga da ya ƙure, ba yadda aka iya. To da fatan dai Allah zai zaɓa mana shugabanni na gari, sannan kuma ba su ikon yi wa kowa adalci. Yanzu dai a Kano Abba Gida Gida ya karɓi mulki, Tinubu ya karɓi mulkin ƙasa, sannan kuma kowane gwamna ya ci ya an rantsar da shi gaba ɗaya. Yanzu ya rage wa talakawa abin da suka zaɓa, za su ga aikin da za su musu. Da fatan dai Allah ya sa mu ga alheri. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.